To ka ji wata magana kafin mu wuce gaba. Shin ya halatta idan gawa aka gama mata kintsi da komai, shin ya halatta a yi ɗayan biyu, ko dai a ba da guri mata su higo su yi wa wannan mutumin sallah, sannan kuma maza ku zo ku mar sallah? Ya halatta? Ya halatta, ya halatta. Yasa akwai wani abu da ya faru, duk da cewa waɗanda ya faru da su ɗin ba mutanen kirki ba ne a rayuwa, amma kuma dole mu buga misali da shi. Shine lokacin da mahaifin Rahama Sadau ya rasu. Rahama Sadau wannan dai fetsararriya yar fim ɗin nan dai, ai sun mar sallah. Abin da ya sa muka ƙi mai magana akan abin, saboda ba wani malami ne ya aikata abin da har ya kai mai magana akai ba. Amma kuma tun da haƙƙi ne na ilimi, dole kuma mu tattauna shi tun da gaba ta zo ta. Mahaifinta ya rasu kwanan nan sosai, aka kintsa gawar, kafin a kai shi a je a yi mar sallah, su matan gida sai suka haɗu suka zo suka mar sallah. An yi ta surutu a midiya cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, amma wallahi daidai ne. Shari'a ta yadda, shari'a ta yadda. Wato karatu ne ya mana karanci fa, wallahi tallahi. Mutane karo kawai suke yi ku karatun ya ki zama, amma karatu ne mai rai da lafiya. Ina fata kun fahimci magana. Bari ka ji, bayan da abin ya faru an yi ta maganganu akan suna na Aisha, dan me yasa za su yi wannan abu? Nana Aisha ta yi musu raddi, ta ce musu, "O ikon Allah, nan fa annabi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma mutane saboda ba su da ilimi akai yanzu sun zo dan mu mun aikata, sun zo suna zagin mu akai." Ina fata an gane. Ko da haka karatu ne mai rai da lafiya, ba abu ne bako ba a cikin addinin Musulunci. Ya halatta mata su zo, limamiya ta tsaya a tsakiyarsu, ta tsaya a tsakiyarsu, sai dai an ce ana so ita ta ɗan fito da ƙirjinta kaɗan, kada ta yi saiti da su 100%. Kai tashi Abdullahi, an ka taso, kwamanda tashi, practical ya taso, he ku yi haƙuri. Yawwa, yanzu misali tsaya na gefe na nan, kwamanda, afwan. Ok, bari in shigo ta nan. Tsaya gefe na nan. Eh, kai tsaya nan, Malam Abdullahi. To asalin sahu na maza ba haka bane yanda za a haɗu a daidaita sahu? To ko da sahun ya kai dungun masallaci ta nan da ta nan, idan na mata ne, ita matar ana so ta ɗan fito kaɗan haka. Ai kun ga ban fita kamar yadda liman namiji zai je ya tsaya gaban maza gaba ɗaya ba, ai ko? To haka ake buƙatar ita mace ta ɗan fito kaɗan, ta yadda duk wanda ya zo ya san cewa ita ce menene, limamiya. Ko sallan farilla ne, in za a yi sahu haka za su yi. Ita ba za ta tafi can nesa ta je ta yi abin nan ba, za ta ɗan fito kaɗan ne haka. Ina fata an fahimta. Ta ɗan fito kaɗan, ya zamanto dai ba sa jere saiti. To haka ake so liman mace ta tsaya wa 'yan uwanta mata idan za ta za su sallah. Amin summa amin. So wannan shine. Eh, bari mu yi magana su ma su ji. Mata da kuke cikin masallaci, kamar yadda muka faɗa, idan za ki ja 'yan uwanki mata sallah, ba a so ke ki fita ki tsaya can gaba yadda liman namiji ke tsayawa can gaba. Ke za ki ɗan fito da kanki ne ɗan kaɗan tsakaninki da ƙafafun sahun da kike, kar ya wuce taƙi ɗaya zuwa taƙi biyu na hannu tsakaninku. To sai ki tsaya a nan a matsayinki na liman. Ina fata an gane. To haka ake yi. To yanzu kun ga a nan ya halatta mata su yi wa mutum sallah idan aka kintsa gawarsa kafin maza su yi masa, babu laifi. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu nan, ba zan iya tunawa ba, ko dai wato wannan ƙala haddasana malam waye? Malam Ahmad Muhammad Biyuki, ko shi Malam Ahmad Muhammad Biyuki, ko shi ko abin nan Alhassan Sa'idu Jos, ba zan iya tuna wanne ne ba, amma akwai wanda daga cikinsu da ya rasu, ko shi ko Malam Ja'far, na dai manta. Matansa da 'ya'yansa sanda suka yi mara sallah daga cikin gida, sannan aka fito da gawarsa waje aka yi mara sallah da sauran jama'a gaba ɗaya, saboda suna da wannan karatun, suna da wannan ilimin. Ina fata an fahimta. Matansa suka yi sahu, suka yi mara sallah, suka yi mara addu'o'i, sannan aka fito da shi waje. Ya halatta, ya halatta, ya zo a sunnar Manzon Allah, kamar yadda za mu zo mu ji.
To shine aka kawo gawar Sa'adu dan Abi Waqas a ta cikin masallaci. Fa fa'alu, sai suka aikata sallah. Fa waqifa bihi ala hujratihinna yusallina alaihi, sai aka zo aka ainihin wato saka shi a cikin hujratihinna, wato farfajiyar ɗakunansu, tunda in kuka lura dama masallacin Annabi na alaƙa da ɗakunan matan manzan Allah. To sai aka saka shi daga cikin ɗakunan su, sai suka yi masa menene? Suka yi mar sallah. Ukhrija bihi min babil janaizi, an fito da shi Sa'adu dan Abi Waqas ta ƙofar aljanaiz, wato ƙofar da ake shigo da gawawwaki ake musu menene? Sallah. Kaga kenan a cikin masallacin Annabi ma har ƙofa ake da ita ta inda ake shigo da gawa a yi mata sallah, dan ka tabbatar ya halatta a yi sallar wa gawa a cikin masallaci. Yanzu ma suna nan suna ta surutu a kayi, wasu waɗanda ba su karanci sunna sosai ba, ko kuma sun karanta amma girman kai da jin cewa tun da ba da su ne suka zo da abun ba, ba su yi ba ko ba za su yi ba, kuma su yi ta inkarin abun. Amma wallahi abu ne tabbatacce a sunnar manzon Allah. Allazi kana ila almaqaidi, wanda yake ɓangaren almaqaid. Faja'alahun faja fabalagahunna, to sai labari ya iso wa matan Annabi, annan nasa abu zalika, mutane suna ta aibanta su akan haka. Me yasa za su yi haka? Ai ba haka ake yi ba, ai kaza kaza, aka dinga surutu. Wa qalu, suka ce, ma kanatil janaizu yudkhal biha al masjidu, ai ba a kasance ana shigar da gawawwaki a cikin masallaci ba. Aka dinga surutu a gari, matan Annabi suna na Aisha sun yi sallah wa gawa a masallaci, tofi jami gaza kaza kaza, yan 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 yan, aka yi ta maganganu, ai ba a shiga da gawa masallaci, ba a yi wa gawa sallah a masallaci. Fa balaga zalika Aisha, Nana Aisha sai labari ya iso mata. Kun san duk matan manzon Allah babu mai ilimin Nana Aisha. Duk matan sauran malamai ne, amma ban Nana Aisha ta kera sa'a. Duk matan duniya ma an yi ittifaki ko babu kamar ta a karatu.